Yana fassara wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ne: fansur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta. Azzalimi shine ka hana shi yin zalunci, wanda aka zalunta kuma kai ƙoƙari ka karbo mai haƙƙin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam can wani hadisi yake cewa ka taimaki dan uwanka wanda malhuf, wanda yake cikin halin kaka na kayi, ba shi da gata in ba Allah ba, ka je ka kwato mai haƙƙin shi, ya fi kai itikafi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ɗaya. Case file ne aka kawo, mutumin nan ba murder yayi ba, wannan mutumin da aka kawo hukuncin shi bai kai life imprisonment ba, amma saboda ya hana ka kuɗi ka ce a'a, ai bari in wadda black white and white in mai da ita black. Saboda me? Saboda mutumin nan na ce ya je diyar da za ya sayar da gonar ya kawo yaƙi, saboda haka bari in kai shi, a kai shi sai wajen rubuta statement an yi convicting din shi ya samu life imprisonment sentence. Wallahi in kai haka kai ma kana da yaya, wallahi in kai haka kai ma kana da sirkai, wallahi in kai haka kai ma kana da jikoki. Kama tudinu tudanu, kana nan SIB, kana nan CID, kana nan SSS, kana nan FIB. Wallahi al'azim duk ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana yadda take, ita ce gaskiya haka take. Talaka ne, ba ƙauye ne, jahili ne, in shi ne da gaskiya ku ba shi gaskiya shi. Saboda haka bayan Allah, wala taqturannahu ala alhaqi itran, kuma ku ƙoƙari ku tilasta mutum yayi gaskiya ko baya so. Aw la yadribanna Allahu bi qulubi ba'dikum ala ba'd, in kuma muka kimi haka, Allah ya ce zai jefa gaba a tsakanin zuciyoyinmu. Thumma yal'anukum kama la'annahum, sannan Allah ya la'anci al'ummar kamar me? Kamar yadda ya la'anci yani banu Isra'il, kamar yadda Allah ya la'anci banu Isra'il. Saboda can cikin Alqur'ani menene ne Allah ya ce? Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisan Dauda wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Ka sani wallahi matuƙar ba za ka yi umarni da kyakkyawan aiki ba, kai hani da mummunan aiki, wallahi al'azim sai Allah ya la'anci wannan al'umma. Dan sanda, in ka ji zafin magana ta, kai haƙuri. Ni ina so ne da ni da kai da matarka da matata da 'ya'yana da 'ya'yanka mu shiryu mu zamanto cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da su ranar alkiyama. In wannan magana ta ma zafi, bawan Allah, kai haƙuri. Ni ma dai wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Amana ce wannan tsayuwa ta akan mumbari, aikin da aka bani kenan, amana ta kenan in gaya wa mutane gaskiya. Shugaban 'yan sanda gaba ɗaya, Allah ya saka mai da alkhairi, ina respecting din shi. Wani lokaci ya zo nan Sakkwata kusan shekara 1 da ya wuce, an zo an yi taro, wanda suke wajen, wanda suke nan cikin officers sun sani. Ya ce akwai mai magana, kowa ya shiru. Ya ce akwai mai magana ne haka da wannan ce ina da magana da shi da wannan Inspector General of Police. Ya ce menene magana? Na ce ranka shi daɗe, ina so ne in yi magana akan corruption. Ya ce yan jarida kowa ya fita. A cikin conference hall na gaya mai bayani dalla dalla, filla filla, suna recording, suna rubutawa. Na gaya mai magana a kan corruption, kuma mu da yadda muke ganin za a yi maganin corruption a cikin 'yan sanda. Wannan ɗin aikin a hannun shi yake a Najeriya, bayan shugaban ƙasa ba wanda yake da wannan aikin a hannun shi sai Inspector General of Police. Bai ce min kai ma you have to be very careful I will deal with you. Bai gaya min haka. Me ya ce mun? Ya ce Allah ya ma albarka, Allah ya saka ma da alkhairi. Dalilin sanayya ta ma da shi kenan, saboda na gaya, na faɗi gaskiya, na fito na faɗi gaskiya. Kuma duk inda kake, wallahi azim, matuƙar za ka faɗi gaskiya dan Allah, ba dan riya ba, ba dan ƙofa ba, ba dan ka ci mutuncin mutane ba, wallahi azim sai Allah ya kare ka. So saboda haka kai dan uwa da kake gani kana intermediate cadre, kana ganin dan me muke faɗar gaskiya, wallahi in kana so ka gama da aikin nan lafiya, ka so masu faɗar gaskiya, ka ƙaunaci masu faɗar gaskiya. Ko Bahaushe ya ce duk wanda ba shi da mafaɗi ya yi asara. Me yasa aikin nan tun farko ake ganin da in aka gama mutum da mobile uniform ɗin mobile police yana sallah, a ce oh, yau mobile yana sallah.
Saboda me? Saboda ainihi wanda suka shiga aikin sun shiga ba su shiga da ruhin, ba su shiga ne da ruhin addini ba. Amma daga baya ana samun reforms, ana samun canji, aka musuluntar da aikin, aka ce yanzu aikin an yi recognizing din addini. Sai wani wanda ya shiga jiya ne yake cewa shi dan me za a zo a dinga mai wa'azi? Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa rahimallahu man absara ilayya uyubi. Allah ya ji kan mutumin da ya nuna min gashi ina kuskure, ya ce ga laifi na in gyara. Kaji bayin Allah salih. Amma kai yau dan an ce ka gyara ba a kira sunanka ba, duk hikima da za a yi, amma kuɗi inda da hali da muna da shi zan baka dan dai ka gyara. Wai shine kake cewa kai declaring din wannan mai faɗa gaskiya shine abokin gaban ka. Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Za ka kashe mutumin da ya ce shine Allah ne ubangiji na? Na ce ka ba Allah madaukakin sarki. Mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Ya ina kiran ku ku bi hanyar Allah madaukakin sarki, ku kuma kuna cewa a'a, mu zo mu zo mu fada a wuta. Kamar yadda ɗazu na faɗa, Sheikh Abdul Hamid Kishk zamanin 1966 zuwa gaba wannan lokaci sai da ta kai cewa ai Abdul Nasir cewa Sheikh Abdul Hamid Kishk yayi, malam za mu baka minista na ilimi, amma abin da muke so muka zo mun bari kamar yadda na faɗa da mu kawai ka ce inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina, man yahdihillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A ƙarshe kawai ka ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Shikenan, qumu ila salatikum yarhamukum Allah. A kar a faɗi gaskiya. Aka ce malam ya ce wallahi ko za ku kashe ni ba zan daina faɗin wannan gaskiya ba. Kuma wannan shine gaskiya. Kuma in muna so mu sami islahi da albarka a cikin al'umma, dole ne mu faɗi gaskiya. Allah ka sanya mu cikin siddiƙai, Allah ka sanya mu cikin bayinka waɗanda idan suka ji wa'azi za su ɗauki wa'azi su amfani da shi, ba su ɗauki karar tsana su ɗora.